Ya kamata a ce kana jin tausayin matanka. Matanka amana ce Allah ya baka. Mace Allah bai yi ta daidai da namiji ba. Allah ya raba, ya ba kowa aikin da zai yi. Ita ya ce a batta gida don tausayin mace da Allah yake yi. Tun lokacin da Allah ya halicci mace, tun kafin ya kawo ɗan adam duniya, Allah ya nuna cewa mace abin da ya kamata a tausaya mace. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, ya halicci Nana Hawwa'u, ya umurci shaiɗan ya yi ma Annabi Adamu sujuda, bai yi ba, sai Allah ya fidda shaiɗan daga cikin aljanna. Kafin a sa Annabi Adamu aljanna, sai Allah ya gwada ma Annabi Adamu da matar shi shaiɗan. Qala ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min ash-shaytani fatashqa. Sai Allah ya ce, ya kai Annabi Adamu, wannan maƙiyinka ne da kai da matarka, mutum biyu ake magana. Fala yukhrijannakuma min aljannati, kada ku yadda ya fidda ku biyu daga aljanna. Sai Allah ya ce fatashqa, sai kai ɗaya ka wahala. Bai ce fatashqa ya ba, ku biyu ku wahala neman abinci, sai ya ce kai ɗai. Ayar duk mutum biyu take magana. Wannan maƙiyinka ne da kai da matarka, kada ya fidda ku biyu daga aljanna, sai kai kaɗai ka wahala wajen neman abinci. Kaga wannan tausayi ne ga mace, a ce ki zaman ki gida, miji ya je ya nemo ya kawo miki. Wa'inda ke ƙiyayya da musulunci yau suna ganin tawayewa ne, ba tawayewa ba ne, kammala ne. Ubangijinta da ya halicce ta shi ya nuna nan ne wurin zamanta. Haka ku ji tausayin matanku, ku je ku nemo ku kawo musu, ku yi musu magana mai taushi. Sun bar gidajen iyayenku sun zo inda kuke amana, ku sai musu abin da kuke iya saye, kowa gwargwadon hali nai, na abin hali nai, gwargwadon abin da zai faranta musu, gwargwadon abin da zai kawo jin daɗi tsakaninku da su. Saboda tausayinsu da musulunci yake ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin huɗuba ce ta ƙarshe ya ce istausu bin nisa'i khairan, ina muku wasiya ku ji tausayin mata. An halicce su daga haƙarƙari ne, kuma haƙarƙari karkatattu ne. In kun je ku miƙe to za su kare, kuma karewa ita ce sakin su. Haka dukkaninmu mu ji tsoron Allah, mu ji tausayin matanmu, kada mu kallafa musu abin aiki wanda ba su iyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kasance shi yafi kowa tausayi, matan shi yakan kasance tare da su cikin aikin gida, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, da shi ake yanka nama, da shi ake duk wasu abubuwa da ake cikin gida. Idan aka kira sallah sai ya kamar bai san kowa ba, sai ya fita zuwa amsa kiran Allah.